Shugabana, kai min izini in fita in yaƙi fajiran makaskanta azzaluman mutanen nan.
Ya baffana, ka taimaka ka ba mu ruwa, maƙogwaronmu ya bushe zai fashe.
Ya Sukaina, ki haƙuri ki bani salka. Insha Allah zan ɗebo muku ruwa bi iznillahi. Yanzu ke rai za ki ɗanɗana ruwa alhalin Imam Husaini da iyalansa suna cikin ƙishin ruwa. Lalle ba zan baki ruwa ki sha ba, sai dai in ki fashe.
Idan kuka bari ruwa je ga iyalan Muhammadu, ba za mu iya cin musu ba.
Ba zan gushe ba ina mai ba da kariya ga addinina har abada da shugabana Siddiƙi mai yaƙini, jikan Annabi mai tsarki amintacce. Ya Allah, ya ke rai, kar ki ji tsoron kafirai, ki zama mai albashir ga rahamar Aljabbar tare da Annabi shugaba zaɓaɓɓe. Sun yanke hannuna na hagu saboda zaluncinsu. Ya Allah,
Idan fa muka bari ruwan ne je zuwa gare su, ba za mu samu galaba a kansu ba.
Ya Hussein! Ya Hussein! Ya Hussein! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun yi shishigi, ya ku masharranta, kun saba wa addinin Annabi Muhammad. Ashe mafificin zamani bai muku wasiya da mu ba? Ashe ba mu ne tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba? Ashe ba Fatimatu Zahra ita ce mahaifiyarta ba? Ashe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ba shi ne fiyayyen talikai ba? Kun zamanto tsinannu la'anannu sakamakon aikin da kuka aikata. Wallahi da sannu za ku cimma wuta a ruwa. Ya Allah, ka ji kan Abbas. Hakika ya fanshi ran ɗan uwansa da ransa.
Har sai da aka yanke hannayensa. Allah, ka canza masa da fuka-fukai ya rinka tashi tare da mala'iku, kamar yadda aka yi wa Jafar Tayyar bin Abi Talib. Lalle Abbas yana da matsayi mai girma a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ranar kiyama kowane shahidi zai yi buri da ya kasance kamar shi.
Ya shugabana, ka iso. Da na yi tsammanin Allah ba zai ƙaddara saduwarmu ba. Na gode wa Allah da ya ƙaddara saduwarmu.
Ya Abbas, me yasa kake sauke kanka ƙasa?
Ya shugabana, ina tunanin idan lokacin tafiyarka ya zo, ba wanda zai ɗauke kanka daga kan wannan zafin saharar ya ɗaura a kan cinyarsa. Don haka na buƙaci kaina ya ɗanɗana wannan zafin saharar kafin naka. Bayan haka, bawa bai kamanci ya ɗaura kansa a kan cinyar shugabansa da jinya a jikinsa haka ba. Ya shugabana, ina da burin da nake so ka cika mun. Da na zo duniya, fuskar ka na fara gani. Yanzu kuma da zan bar duniya, ina da buƙatar na ƙara ganin fuskarka, ya zama ganina na ƙarshe da kai, ya shugabana. Ido na ɗaya kibiya ta fasa shi, ɗaya kuma jini ya cika shi, don da za ka iya goge mu in riƙa ganin ka domin burina ya cika. Sannan abu na biyu shine, idan na cika, kar ka kai gawata masallaci, domin na yi wa suka yi alkawarin zan shayar da ita ruwa. Ba zai yiwu ba. Don haka ina kunyar in haɗa ido da ita ko da bayan raina. Na uku kuma, kar a bar Sakina ta zo inda nake, domin ganin gawata zai ja mata baƙin ciki sakamakon shaƙuwar da muka yi tsakanina da ita.
Insha Allah zan cika maka waɗannan burika naka cikin gaggawa, amma kuma ni ma ina da buƙata da nake buƙatar ka yi mun, shi ne ka kira ni da ɗan uwanka, saɓanin shugaba da kake kirana da shi tun tasowarka. A ɗan uwana.
40,000. Sannan ya tinkari Mu'awiya yake ce masa, to menene abin yi? Kana so ka yaƙe ni, hilafa ta zama ta koma gurinka? Amma suka samu maganganu, sai da Hassan ya ce, to in wannan kake so, to ba shi ba ne damuwata, zan bar maka halifanci, amma da sharɗi ni ana biya na albashi a ƙarƙashin kujerar da nake zaune, kimanin naira 100,000 ake biyansa. Sannan akwai mutanen da nake ɗaukan ɗawainiyarsu, ake ci da su abinci, ake shayar da su, ake ɗaukan ɗawainiyarsu, sama da mutum 12,000. Saboda haka za ka iya ɗaukan ɗawainiyarsu, sannan ni ma za ka biya ni albashi na, da kuma sharaɗin in har ka riga ni barin duniya, hilafa za ta dawo gurina. Sai ya ce ya yadda. In kuma ni na riga ka, zance ya ƙare, hilafa za ta dawo tsatson mu. Mu'awiya ce ya yadda. Wallahi jama'a, mun mamaki, tun da aka hau a shekarar yana hawa ya hana Sayyidina Hassan albashinsa, yana hawa ya hana dukkan wanda ake ci da su abinci, aka hana su komai, sannan aka rinka kakkashe su, aka rinka wulaƙanta su, aka rinka suka su. Wannan abu a Mu'awiya shi ya siye wannan aiki. A taƙaice, a gurguje, Sayyidina Hassan duk da haka, saboda sun sa akwai ƙalubale, akwai alƙawarin in ya mutu mulki zai dawo hannunsa. Su shi kuma yana buƙatar in ya mutu mulki ya koma hannun ɗansa Yazidu. Shi kuma daga cikin tarihin Yazidu complete babu abin koyi. Yana auren matan babansa, yana luwaɗi, yana shan giya, yana duk wata
Sabunta dai jajenmu da alhininmu ga wannan babbar musiba, musibatul kubra, wanda babu kamarta, ba kuma za a ƙara irinta ba, na rasar da jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan wata mai albarka. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da abubuwan da suka faru, Allah sakanta mai da alkhairi. Mu kuma da muka ji, Allah ya ba mu irin sakamako da ike baiwa wanda suka ji irin wannan tarihi, hankalinsu ya tashi, suka kiɗime, to irin abin da ke sakanta musu, kuma Allah ya sakanta mana da shi. Lalle kamar abin da ya faɗa ne, babu wani abin da za a iya faɗi face a ta maimaita abin da bayan Allah suka yi ta faɗa. Saboda haka ni ina ganin nasiha zan yi a yau wanda yake ta shafi ainihin wato mabiya gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yadda yake idan aka haɗu saboda wani abu, ya kamata ko da kaɗan ne ka faɗi. Ni ma zan yi nawa a gida in Allah ya yarda, amma sai ranar khatama ko kuma ranar Ashura kenan zan ayyana ranar. Kuma ina so a gangami, duk wanda bai je ba Allah ya isa. Yawwa, sai dai baka gari. Yawwa, dan nan wajen a cika layin mu fal, mata da maza, ba a ɗauke wa kowa ba. Wanda bai je ba ma kai ƙararsa gurin Imam Husaini, Insha Allah ta'ala, sai dai in baka gari ko kuma ka baka da lahiya, Allah sauƙi, ko wani uzuri na dole ya sa baka zo ba, amma kana kwance ganganci ya sa baka zo wajen Ashura ko Karbala na wali ba, to ka shiga akunka. Duk wanda muka yi karatu mayi Allah ya isa fa. Fatan Allah ya kai mu lokacin, Allah kuma ba mu ikon yi dan alkadarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Da yake lokaci a gurguje, abin da aka karantar da mu shi ma muna ƙara godiya wa Allah, muna wa malam barka da sauka. Sannan mai jawabinmu na gaba wanda yake bai wuce ɗan saura mintoci 'yan kaɗan ba ne, kuma shi ya ba da kyautar ma lokacin ga to alhamdulillah, muna tare da shi malam dama ko da yaushe a Hujjatul Islam
Wasu sane, gwarzon zamani, Yusufun zamani, Doron zamani, babu su sane,
Gwarzon zamani,
Yusufun zamani,
Doron zamani,
da kallon sa ake
ƙara tuno Rabbul da kallon sa ake ƙara tuno Rabbul kaune.
kaune, Fasewar sa ne Zakzaky nuru ya gede, fasewar sa ne Zakzaky nuru ya gede, Imamu, shigowar sojoji
Imamu, inda sayyid yake rannan,
shigowar sojoji
inda sayyid yake rannan,
a nan sun kashe Hamadu mai tsantsar sanan sun kashe Haidar
haƙurin nan, rayayya shahidin nan,
sannan sun kashe Haidar
rayayya shahidin nan,
sun kashe Sayyidu Humaidu mai tarin fikiran nan,
sun kashe Sayyidu Humaidu mai tarin fikiran nan,
sun harbi uwa
mafi soyuwa,
sai na cigar kowa
ita ta yi sayuwa,
sun harbi uwa
mafi soyuwa, sai na garkuwa, ita ta yi sayuwa. Ba kai ga Imam Zakzaki ba sai da ta je tas, ba kai ga Imam Zakzaki ba sai da ta je tas, tana aina kanin maula ya Zakzaki gairin, tana aina kanin maula ya Zakzaki gairin.
Imamu, Imamu, ya duba izuwa sayyid
Zakzaki maula,
ya duba izuwa sayyid
Zakzaki maula,
an harbe shi gaba da hannu jini
na ta malala,
an harbe shi
ambato na saya Allah,
an harbe ciki daino
ambato na saya Allah,
sannan kuma ka so mai
da diya tasa Suhaila, sannan kuma ka so mar da diya tasa Suhaila,
kuma domin hita
matsayi da hita,
daraja ta hita,
suka yaga hita,
kuma domin hita
matsayi da hita,
daraja ta hita,
suka yaga hita,
jigar kairul kalki
kuka zam ya gawaita,
jigar kairul kalki
kuka zam ya gawaita,
kakannin ba ka suka yi wa Zainabu ummul masa'ib, kakannin ba ka suka yi wa Zainabu ummul masa'ib. Imamu, Imamu, kalle su gida,
an rusa gida,
yau ba mai gida, hanya ta yau zan mance
sai kansa gida, Sayyid Zakzaki Maulana Husainin zamani saboda Amirul Mu'minin.
Ta ya zan mance
Sayyid Zakzaki Maulana Husainin zamani saboda Amirul Mu'minin.
Husainiya, Husainiya, Husainiya baqiyatullah.
Husainiya, Husainiya, Husainiya baqiyatullah.
Husainiya, Husainiya, Husainiya baqiyatullah.
Husainiya, Husainiya baqiyatullah.
Husainiya, In na tuna sai da mai gidana, wurin da ya kai da shi Alkhairai na sauka a kai na ni Husaini ya baƙe ya tulla Husaini ya. Eh, Husaini ya, Husaini ya, Husaini ya baƙe ya tulla. A muhallina kan yi tafsir a yashura kuma a yi gajar a maulidin Nabi Bashir da yi bilbidir maulidin Zahara bint Bashir da maulidin Ali Annazir. Ni Husaini ya baƙe ya tulla Husaini ya. Rana ɗaya ga wata na manzo tuta ta Husaini za ta zo da bai Rasulillahi manzo Maulana Zakzaki zai zo mu'mine wasu sun iso kwadam sai ga su lodi sun zo da mugan makamai sun gado su Husaini ya baƙe ya tulla Husaini ya. Karar harbi kawai kake ji, ana kashe mu'minai babu je, mu'minai na fitar agaje, karar takabir kawai kake je, mu'minai na fitar agaje, a ya mahaji ka zo agaje, mu'minai yin kwa kashe sun gaje, mu'minai sun ka harba kai na Husaini ya baƙe ya tulla Husaini ya. Eh, Husaini ya, Husaini ya, Husaini ya